Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 24 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Muharram, hijirar Annabar Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wadda ta yi daidai da ranar Tasu'a, gobe Ashura. Allah ya cishe mu alheran da ke da kwai a cikinsu. Dangane da jerin abubuwan ashanda kenan suna faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar a shekaran jiya can da ta gabata, 22 ga watan Yunin nan da muke ciki, wasu garuruwa guda uku da dududu ba su wuce nisan kilomita 5 da birnin Dargwal, 'yan ta'adda suka yi kutse ta hanyar tilasta ma mutanen da ke rayuwa a wannan yanki ficewa daga cikin garuruwansu na ainihi a daidai wanga lokaci da damana ta kama, su bar gonakinsu, su bar bisashensu, su bar gidajensu, kuma an raba su da kasuwancinsu. Abin da ya jayo kushi gami da cizon yatsa na su mutanen da 'yan ta'addar suka tilasta ma ficewa daga cikin garuruwansu, kasancewar ba a rasa cibiyar tsaro ta jami'an tsaro FDS da ke da kwai a wannan yanki ba tare da an iya zakkuwa a ba su agajin gaugawa. Saɓanin abubuwan alherin da aka yi ta gani a ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, idan an taɓa talakawa to sai ya je da kanshi ba saƙo ba ya rinƙa jajantawa, kuma ya ɗauki matakin ba su kariya irin ta musamman ta hanyar maida su a cikin garuruwansu na ainihi, kamo cikin jihar Tillabéri zuwa jihar Diffa da kuma jihar Tawa. Mutanen da wannan al'amari ya shafa na shekaran jiya da aka ce sai sun fice daga cikin garuruwansu na ainihi sun haɗa da mutanen garin Dina, Balle Bango da Dusu Gundu cikin ƙaramar hukumar Dargwal. To ire-iren waɗannan batutuwa ne Cani da shi da tarkacen da ke tare da shi ba su son ana ga yin zancensu. Sai dai kowa ya kama baki ya yi shiru sun ɗunɗun ma ɗunɗun, ƙasa tana ta ƙara lalacewa. Ko da yake mai ya taso macin ɗiyanta, wasu daga cikin waɗanda ke taraken mutane idan ka yi magana saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, sai ya sa a kame ka kuma a je a liƙe ka. To mutumin da ke jagorantar wannan aika da ake kira da Kwamsar Mosi, to shi ma hadara ta ci gida, yanzu zancen da ake yana can garkame a gidan kasan Filinge, inda ake ci gaba da garkuwa irin ta babu gaira babu dalili da ɗan gwagwarmaya Musa Tchangari, wanda shi Kwamsar Mosi yana daga cikin waɗanda suka shiga gaba-gaba aka kama Musa Tchangari. To yanzu an gamu, sai ya mai da hankalin shi sosai-sosai, Musa Tchangari ya ci gaba da ba su sallar jam'i, domin haka rayuwa take. Shi ma ɗan uwanmu abokinmu Isiyaka Abu da muka ji labarin cewa an zo an tahi da shi ko kuma an kira shi dai can feji, muna fatan Ubangiji Allah ya sa yana cikin ƙoshin lafiya duk inda yake, kuma ya kuɓutar da shi ya maido shi lami lafiya a cikin iyalan shi. Dangane da abin da ya faru a ranar Juma'a can da ta gabata, 19 ga watan Yunin nan da muke ciki, wajejen Madama, sakamakon karan battar da aka yi tsakanin ƙungiyar tawayen da ke goyon bayan ɓangaren Tripoli ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Wardagu, inda namu jami'an tsaro FDS da kuma wasu daga cikin 'yan cellule de liaison suka yi shiga sharraba shanu ta hanyar shiga cikin faɗa. To ko baya ga 33 daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu da suka riga mu gidan gaskiya, to yanzu mun ƙara samun labarin cewa zancen nan da ake an tada jirgi yana sintiri yana ƙarawa domin ko a yi katari ya gano sauran motocin jami'an tsaro FDS da suka warwace cikin daji da kuma wasu daga cikinsu da aka ce da ƙafa ne suka ramta cikin na kare. To fa wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa rayuwarsu sai abin da Allah yi, Duk da cewa har yanzu ba a ƙididdige domin a san adadinsu ba. To amma bisa ga dukkan alamu Nijar ta ƙara yin wani babban rashi. Akan haka muke ƙara miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan lahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu. Har ila yau dai, dangane da al'amarin da ke faruwa wanda ke da nasaba da shi wannan rikici na wajejen Madama, wanda tsayayya ce tsakanin ɓangaren Benghazi da ɓangaren Tripoli, wanda idan ba a manta ba, ko a ranar 25 ga watan Mayun da ta gabata, sai da ɓangaren Tripoli ya rubuta wasiƙa zuwa ga su waɗannan hukumomi irin na mulkin soji ta hanyar cewa su ba shi bayanai dalla-dalla, shin menene matsayinsu, tare da Benghazi suke ƙarƙashin jagorancin Haftar ko kuma a'a suna tare da ɓangaren gwamnatin riƙon ƙwaryar Tripoli, abin da ya tilasta ma Muhammadu Laminu Mai Sigari zabura cikin gaugawa ya je ya ba da bayani, saɓanin duk wata ƙarya da ake nan ana yi ma mutane na cewa wai an ƙulla wata yarjejeniya kan sha'anin tsaro da dai sauransu. Ai idan ba ku manta ba, sun sha zuwa a ɓangaren Benghazi, suna zuwa suna dawowa, kamar yadda General Saddam Haftar ya sha zuwa yana dawowa a cikin babban birnin ƙasar Yamai. Lokacin nan ana batun su miƙa Barhaddin zuwa ga ɓangaren Benghazi, kasancewar babban maƙiyinsu ne, yayin da su kuma ɓangaren Benghazi idan da al'amarin ya yi sai su miƙo musu shugaban ƙungiyar tawayen FPL Muhammadu Salah. To abin bai yiwu ba, da ɓangaren Tripoli ya ci gaba da matsa ƙaimi bayan zuwan Muhammadu Laminu Mai Sigari, to lokacin nan ne ɓangaren Tripoli ya yi amfani da wannan dama ya jefi tsuntsu biyu da dutse guda. Aka yi ciniki, aka tala musu kuɗi da yawansu ya kai miliyan 300 na dinarkin ƙasar Libya. Waɗanda a can Libya sai ku mai da hankali wajen lissafi, domin ku kuka san halin da canji yake ciki. To kasancewar ɓangaren Tripoli sun yi ba da abu mai tsoka, sai batun a miƙa Barhaddin zuwa ga ɓangaren Benghazi aka ci tuwon fashi. Kowa dai ya ga shekaran jiya jirgin da aka turo daga ƙasar Libya. Ministan harkokin tsaron ƙasar Libya da ake kira da suna Abdulsalam Alzubi shine aka ce a ranar 21 ga watan Yunin nan zai jagoranci ƙaddamar da wannan aiki na bani gishiri in baka manda. Jim kaɗan da watsuwar labarin cewa ɓangaren Yamai sun saki Barhaddin da shi da mutanen shi 18, su kuma ɓangaren Benghazi tension ta tashi. Kai tsaye ba tare da wani sharaɗi ko ɗaya ba suka yi macani abin da ake cewa in ka iya bugu na iya liƙawa, suka sako Muhammadu Salah, abin da ke nuna cewa baraka ta bayyana tsakanin ɓangaren Yamai da ɓangaren Benghazi. Su mutanen biyu da aka saki, cewa da Barhaddin King da Muhammadu Salah, ainihin su 'yan Nijar ne. Barhaddin duk da kasancewar shi yana da nationality ta ƙasar Libya, amma tushen shi 'yan Nijar ne, ɓangare guda ɗan Chadi. Abin riƙewa a game da wannan lamari, Yamai tana biɗan Muhammadu Salah a bata shi, ita kuma ɓangaren Benghazi yana neman a bashi Barhaddin. Yanzu an ba Tripoli Barhaddin, shi kuma Muhammadu Salah an sako shi. Kenan yanzu a iya cewa tana ƙasa tana dabu. Duk da cewa har yanzu babu wani bayani a hukumance ɓangaren Muhammadu Salah akan cewa ga inda za su mai da hankalinsu sosai-sosai dangane da abubuwan da aka san su da shi. Abin riƙewa a game da mutane 18 da aka ce an saki a ɓangaren Barhaddin, to wata majiya wadda yake mu mu tabbatar da ita ba, ta ce ba a rasa wani daga cikinsu mutumin Iyad Ag Ghaly. Idan ba ku manta ba, ba sun taɓa sharara wata turkekiyar ƙarya ba wadda ita ma ba su son ana zancenta, lokacin da suka ce sun kawo wani kamfani da ake kira da suna Zimar, wanda shugaban shi Kamlesh Pattni, za su kafa matatar man fetur cikin jihar Dosso, wacce suka ce za ta rinka tace ganga 100,000 a kowace rana, har da ma batun man jirgi. Abin ga da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya so a ƙaddamar da shi ta hanyar hiddo ganga 3,000 a kowace rana.
Ƙarƙashin matatar man fetur da ake kira da suna Soraz suka zo suka hance kalar da komi. Cikin shirye-shiryenmu na gaba za mu zo da bayanai dalla-dalla dangane da mawuyacin halin da matatan man fetur ta Soraz take ciki. Tana nan tana ɗaukar rai, matsawar ba a ɗauki mataki ba to za ta liƙe ƙofofinta nan da watan Janairun shekara ta 2027 da ke shirin kamawa. Ƙaƙa aka yi, me aka yi, me abba a yi ba? Sai a biyo mu cikin shirye-shiryenmu na gaba, za mu gabatar da bayanai dalla-dalla daga inda matsalolin suka samo asali tsakaninsu da Shinwa da kuma mutanen Nijar da aka ce za a ɗauka aiki. Shin sun ɗauka ko ba a ɗauka ba? Da su da Bazoum, wane ne ya fi ɗaukar mutane da yawa a cikin ita wannan matatan man fetur da ake kira da suna Soraz? Za mu ba da wannan amsa idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.